أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. سورة التغابن مكية أو مدنية وآياتها 18. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, ya ce Allah maɗaukin sarki yake cewa yusabbihu lillahi, yana yin tasbihi ga Allah, ma fi samawati, dukkan abin da yake cikin sama, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasa. Yunazzihuhu, yana tsarkake shi. Fallamu za'ida, lamun ɗin ta ƙari ce. Wa ata bima duna min, sai ya zo da abin da yake saɓanin min ɗin, tagliban lil aksar, domin rinjayar da abin da yake mafi yawa. Lahul mulku, mulki a gare shi yake, wa lahul hamdu, godiya a gare shi take, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Huwa allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, fa minkum kafirun, daga cikin ku akwai kafiri, wa minkum mu'min, daga cikin ku akwai mumini. Fi aslil khalqa ko fi aslil khaliqati, a cikin asalin halitta. Summa yumitukum, sannan ya kashe ku, wa yu'idukum ala zalik, sannan ya dawo da ku akan haka. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Khalaqa samawati, ya halicci sammai, wal arda, da ƙasa, bil haqqi, da gaskiya. Wa sawwarakum, ya suranta ku, fa ahsana suwarakum, sai ya kyautata surorinku. Iz ja'ala shakalal adami, yayin da ya sanya dirin ɗan adam, ahsanal ashkal, shine mafi kyawun diri. Wa ilaihil masir, kuma makoma zuwa gare shi take. Ya alamu ma fi samawati, ya san abin da yake cikin sammai, wal ardi, da ƙasa. Wa ya alamu ma tusiruna, ya san abin da kuke sirrantawa, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne ga abin da yake cikin zatin kiraza. Bima fiha min al asrar, da abin da yake cikin su na sirrika, wal mu'taqidat, da abin da ake ƙudircewa, aqidu kenan. Alam ya atikum, shin bai je muku ba, ya ku fara maka, ya ku kafaran maka, na ba'u ai khabar kenan, khabarul lazina kafaru, na ba'ul lazina kafaru kenan, labarin waɗanda suka kafirce, min qablu, kafin ku, fazaqu wa bala amrihim, sai suka ɗanɗani uqubar al'amarinsu, ai uqubatal kufri fi duniya, uqubar wannan kafircin a duniya. Walahum fil akhirati, haka ma a gare su suna da alahira kenan, alahira suna da azabun alim, azaba mai raɗaɗi, mu'ulim kenan. Zalika ai azabu duniya ɗin, wannan ita azabar duniya, bi annahu, domin cewa ita damiru sha'an, damiri ne na sha'ani. Kanat ta'atihim rusuluhum bil bayinat, manzanninsu sun kasance suna zuwan musu da hujjoji, alhujjaj al-zahira alal iman, hujjoji wanda suke a fili akan imani. Faqalu abasharun, sai suka ce shin yanzu ɗan adam, urida bihil jins, ana nufin jinsi da shi, ma'ana jinsin ɗan adam kenan. Abasharun ya haduna na, shin ɗan adam ne wa ya kashe kuma waɗannan? Akwai abin kuna waɗannan ku ya aka yi kuka kashe, kun san za ta kunna. Abasharun ya haduna na, shin ɗan adam ne zai shiryar da mu? Fa kafaru, sai suka kafirce, wata wallau, suka juya da baya, anil iman, akan yin imani. Wastagna Allah, Allah ya wadatu, an imanihim, akan yin imaninsu. Wallahu ghaniyun, Allah mawadaci ne, an khalqihi, akan halittunsa. Hamidun, mai godiya ne, mahamudun fi af'alihi kenan, abun godiya ne a cikin ayyukansa. Za'amal lazina kafaru, waɗanda suka kafirce sun riya cewa, ai ana nufin mukhaffafa wajen an kenan, wata za a yi mata takfifi, wasu maha mahzuf, sunanta an goge shi, ai annahum lan yub'asu, cewa su ba za a taɓa tashin su ba. Qul bala, ka ce gaskiya ne, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, latub'athunna, wallahi sai an tashe ku.
Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan wallahi za a ba ku labarin abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne ga Allah. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wan nuri, da haske, ai alquran kenan, allazi anzalna, wanda muka saukar da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Udhkur yawma yajma'ukum, ka tuna ranar da zai tattara ku, shi Allah kenan, liyawmil jam' ga ranar taro, ai yawmal qiyama kenan. Zalika yawmut taghabun, wannan ita ce ranar kamunga, rana asara kenan ko. Yaghbanul mu'minuna al-kafirin, shine mumini zai zamto yana nuna asara ga wanda yake kafiri, domin mumini zai yi farin ciki a wannan lokaci, sannan kafiri kuma zai masa zumɗe ko. Fal yawmal ladzina amanu ko min al kufari yadhakun alal araiki yanzurun hal subal kufaru ma kanu yafalu. Shin an sakan kawa kafirai akan abin da suke aikata? Su ma sun musu dariya a duniya, to su ma yau za su rama. Bi akzi manazilihim, an gane ko, ya gamanul mu'minu alkafir, mu'minai za su mamaye kafirai, shine ta hanyar bi akzi manazilihim, za a ɗauko gidajensu, wa ahalihim, da iyalansu, fil jannati, da me a cikin aljanna kai, lau amanu, da sun yi imani. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'malu salihan, ya aiki na ƙwarai, yukaffiru anhu sayyi'atihi, za a kankare masa munanan ayyukansa, wa yudkhiluhu, Allah zai kankare masa munanan ayyukansa, wa yudkhiluhu, zai shigar da shi, wa fi qira'atin bin nuni wa nudkhiluhu kenan fil fi'ilaini, jannatin tajri, aljannatai wanda suke gudana, min tahtiha al-anhar, a ƙarƙashin su ƙoramu, ma'ana wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a cikin su, abadan, har abada. Zalikal fawzul azim, wannan rabo ne mai girma. Zalikum. To. Shafi na nun.
Na 77, 67.
To. Wa qad qala ba'dul ulama ko, haƙiƙa wani sashi daga cikin malamai sun ce, su ila Abu Hanifa anhu, an tambayi Abu Hanifa a kansa. Me kina ake magana? Ganin Allah ko anin nuzuli dai ko saukar Allah maɗaukin sarki. To an tambaye shi, ya'ani anin nuzul, akan saukar Allah maɗaukin sarki da aka ce yana sakkowa sama'i duniya. Faqala yanzilu bila kaifin, sai ya ce yana sauka amma ba tare da ta yaya ba, ko a ce ya kaza din yake sauka kaza kaza. Wa qala Muhammad bin al-Hasan Shaybani sahibuhu kenan, abokinsa Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani ya ce al-ahadisu allati ja'at anna Allah yahbidu ila sama'i dunya, ya ce hadisai waɗanda suka zo cewa Allah maɗaukin sarki yana sakkowa zuwa saman duniya, wa nahwu haza, da makamancin wannan, min al-ahadisi, daga cikin hadisai, qad rawat hasiqatu, ya ce to amintattu ne suka rawaito su. Siqat kenan a cikin hadisi, wanda suka rawaito su amintattu ne, siqa. Fa nahanu narwiha, mu ma za muna rawaito su ko mu ma mun rawaito su, wa nu'minu biha, kuma muna imani da su, wala nufassiruha, amma ba za mu fassara su ba, yanda suka zo haka za a ba su. Wa ruwina an Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, mun rawaito daga Abdullahi bin Ahmad bin al-Hanbal kala ya ce kuntu ana wa abi abirina fil masjid, ya ce na kasance ni da babana za mu wuce ta cikin masallaci. Fasami a qasan, sai ya ji wani mai ba da ƙissa Mai ba da labari, ya qussu bi hadisin nuzuli, yana ba da labarin saukar Allah zuwa saman duniya. Faƙala, sai ya ce, iza kana lailatun nisfi min sha'aban, idan daren rabin, ma'ana idan dare na rabin watan sha'aban ya kasance, yanzilullahu, Allah yana sauka, ila sama'id duniya, zuwa saman duniya, bila zawalin, ba tare da zawali ba, karkata ko, yana nan zai tabbata, walan tiƙalin, ba tare da ya ciru ba, haka zai sauka inda yake ɗin nan ko a ce gaba ɗaya zai sauko kenan yake nufi zatin Allah ɗin kenan ko.
Na'am. Eh.
Wala yugayyaru halin, baya canza wani hali, shine wala tugayyiru ko halin, baya canza wani hali. Sai aka ce farta ada abi rahimahullah, sai babana ya girgiza ko jin abin da ya faɗa. Wasfarra launuhu, launinsa sai ya ja. Wala zima yadi, sai ya kama hannuna. Wa amsaktuhu, sai na riƙe shi, hatta sakana, har sai da ya huce. Sun maƙala, sannan sai ya ce, ƙif bina alal mutakhawwit, ka tafi da mu, ka kai mu wajen wannan mai kutsawa cikin abin da ya shafa haƙƙin Allah. Falamma haza, lokacin da ya zo gabansa ya yi ido huɗu da shi, ƙala ya haza, ya ce, ya kai wannan, Rasulullahi sallallahu ala rabbihi minka, manzan Allah shi ya fi kishi ga ubangijinsa fiye da kai. Ƙul kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi kamar yadda annabi ya faɗa. Wan sarrafa, sai juya ya tafiyarsa, ya isa mai da saƙo kawai. Ƙala Hanbal, qultu li abi Abdullahi, ya ce na ce wa babana Abdullahi, Abdullahi kenan, ya'ani Ahmad bin Hanbal kenan, yanzilullahu ila sama'i duniya, Allah yana sauka zuwa saman duniya. Fa qultu, sai nace, nuzuluhu bi ilmihi aw bi maza, saukarsa da iliminsa ko da me? Ya tambaye shi. Fa qala li, sai ya ce da ni, uskut an haza, kai shiru akan wannan. Malaka wali haza, me ruwanka da wannan? Ai ba ruwanka da wannan tambaya. Sai ya ce amdil hadisa, ka zartar da hadisin kawai, alama ruya, a bisa yanda aka rawaito shi, bila kaifin wala haddin, ba tare da ka tambaya ta yaya ba ko kuma wata iyaka. Hatta ma ja'at bihil asar, alama ja'at bihil asaru, a bisa abin da hadisai suka zo da shi, wa bima ja'a bihil kitab, da kuma abin da littafi ya zo da shi, alqur'ani kenan. Wa qala al Imam Ishaq bin Rahawaihi ko, sai yake cewa qala li al amiru Abdullahi bin Bahir, al-Amir Abdullahi bin Dahir ya ce da ni, ya Aba Yaqub, ya kai Aba Yaqub, hazal hadisu allazi tarwihi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin da kake rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzilu rabbuna kulla lailatin ila sama'id duniya, ubangijinmu yana sauka kowanne dare zuwa saman duniya, kaifa yanzu, ya yake saukar? Kala, sai ya ce, qultu, sai na ce, a azzallahu al'amira, Allah ya ɗaukaka shugaba ko kamar ya ce Allah ya ƙara wa shugaba lafiya. La yuqalu li amri rabbi kaifa ko, ya ce ai al'amarin Ubangiji ba a cewa yaya, ba a cewa ga al'amarin Ubangiji yaya kaza yake. Inna ma yanzilu bila kaifin, kada yana sauka ne ba tare da ta yaya za a ce kaza kaza. A ƙarasa wannan ko gabar. Sai yake cewa wa man qala yakhlu al-arshu inda nuzuli aw la yakhlu, wanda ya ce yana barin al'arshi lokacin sauka ko kuma baya baro al'arshin, faqad ata bi qawlin mubtadi'in, to hakika ya zo da zance na dan bid'a, wa ra'ayin mukhtari'in, da kuma ra'ayi kirkirarre. Wa min sifatihi subhanahu alwarida fi kitabihi al-aziz, ya ce yana daga cikin sifofinsa Allah maɗaukin sarki wanda suka zo a cikin littafinsa mabuwayi, asabita, tabbatattu, an rasulihi, daga manzansa sallallahu alaihi wasallam, al-Mustafa al-Amin, zababbe amintacce, al-yadani, akwai hannaye ko, shine aya ta farko, qala Allahu bal yadahu mabsudatani, bari dai hannayensa guda biyu ne wanda suke yalwatattu. Wa qala ma manaka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya, da kuma inda ya ce me ya hana ka Yi sujjada ga wanda na halicce shi da hannayena. Sai a bashi, sai a tashi akan hadisi. Na. Shafi 50 da nawa?
50, 50 daidai ba.
Ka ya wuce ana.
Kamar da bambanci.
Eh, da bambanci.
50 daidai. Adabul amri bil ma'ruf. Muna cikin al-fasl sadis ashar.
Eh. Eh, a cikinsa ne?
Eh, a cikinsa.
To.
Ba wani nisa ba. Kusan ba shi da yawa sosai. Ai adabul amri bil ma'ruf.
Shi za a yi?
Eh. Adabul Eh.
Ba'un ko? Al'adabul amr bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Ladaban umarni da kyakkyawa da kuma hani akan munkari. Na farko, wai wanda yake mana karatun nan. Kai, ka ce ya rage murya.
Yi a hankali.
An yakuna aliman bi haqiqati ma ya'muru bihi, ya kasance masani ne da haƙiƙanin abin da yake umarni da shi din. Min annahu ma'rufun fi shar, kasancewarsa wannan abin ma'arufi ne a cikin shari'a. Wa annahu qad turika bil fi'l, kuma cewa wannan abin an bar shi a wajen aikatawa. Kama yakunu aliman bi haqiqatil munkar, kamar yadda zai kasance masani da haƙiƙanin munkarin, allazi yanha anhu, wanda yake hani a kansa, wa yuridu taghyiruhu, kuma yana nufin ya canja shi. Wa an yakuna qadirtu kiba haqiqatan, kuma ya kasance an aikata shi a haƙiƙan. Ko waye ka zo ka ringa umarni abin da ko kai hani akan abin da ma ba a aikata shi ba. To abin da yake nufi ya zamto a haƙiƙa ana aikata abin.
Na'am.
Wa annahu mimma yunkiru shar'u, ko kuma sannan ya kasance daga cikin abin da shari'a ta yi inkari a kansa, min al-ma'asi, daga cikin sabo, wal muharramat, da abubuwan da aka haramta. Na biyu, an yakuna wari'an, ya kasance mai tsantseni, la ya'ti allazi yanha anhu, baya zuwa ya aikata abin da yake hani a kansa. Wala yatruku allazi ya'muru bihi, sannan baya barin abin da yake umarni da shi. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin sa madaukin sarki da ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikata? Kabura maqatan inda Allah, fushi ya girmama a wajen Allah, an taqulu ma la taf'alun, da ku dinga faɗar abin da ba ku aikatawa. Wa qaulihi, ata'muruna an-nasa bil birri, shin yanzu za ku dinga umartar mutane da yin nagarta, wa tansawna anfusakum, kuna manta da kawunanku, wa antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta littafi, afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? Na uku shine an yakuna hasanul khalqi, ya kasance mai kyakkyawar ɗabi'a, haliman, mai juriya, haƙuri kenan, ya amuru bir rifqi, ya dinga umarni da tausasawa, wa yanha billin, ya dinga hani kuma da sauƙaƙawa shi ma.
Malam, wannan ne a nan khuluqi suka sa.
Eh?
Ay yakuna hasanul khuluqi.
To duk ɗaya ne ko khulq, to sai ya zamto jam'i kenan. Wannan khalq ai mufrad ne ko? Eh, khulq ɗabi'u kenan. An yakuna hasanal khulqi kenan, ya kasance mai kyawawan ɗabi'u, ya zamto jam'i kenan. Haliman, mai juriya, ya amuru bir rifqi, ya dinga umarni da sauƙaƙawa, a sauƙaƙe zai dinga umarnin, wa yanha bil lin, ya dinga kuma hani da tausasawa. La yajidu fi nafsi, ba zai yi samu damuwa a cikin ransa ba. Iza nalahu su'un, idan wani mummunan abu ya same shi, mimman nahahu, daga wanda ya hana shi. An gane? Wala ya gadabu, sannan kada ya fushi, iza lahiqahu azan, idan wata cuta ta same shi, mimman amarahu, daga wanda ya umarce shi. Bal yasbiru, sai dai ya haƙuri, wa ya afu, ya kau da kai, Wa ya afuwa kai, wa yasfahu, sannan ya kauda kai. Bi qaulihi ta'ala, saboda faɗin saboda sarki da ya ce wa amur bil ma'rufi, kayi umarni da kyakkyawa, wanha anil munkar, kai hani akan munkari, wasbir ala ma asabaka, kayi haƙuri akan abin da ya same ka lokacin umarni da kyakkyawan da hani akan munkari. Inna zalika min azmil umur, haƙiƙa wannan yana daga cikin manyan al'amura. Na huɗu, Allah ya ta'arrafa ilal munkar bi wasidati tajassusi, sannan kada ya nemi sanin wannan munkarin ta hanyar tajassusi, bincike. An gane? Baka san munkarin ba sai dai ka ringa zuwa gidajen mutane ko ka tambaya wani me yake kaza, ko ka ringa leƙa gidan mutane ko dan ka san me wani yake aikata. To irin wani aka ce kada ya dinga neman sanin munkarin ta hanyar ta tsane ba hanyar tajassusi, bincike ko. Iz la yanbaghi li ma'rifatil munkar, domin bai kamata a san abin da yake munkari ba, an ya tajassasa alan nas, ta hanyar yayi bincike akan mutane, fi buyutihim, a cikin gidajensu, aw yarfa'u siyaba ahadihim, ko kuma ya ɗage kayan ɗaya daga cikinsu, liyara ma ta hataha, domin ya ga abin da yake ƙarƙashin su, ko shi ne dai binciken. Aw yakshifal gida, ko ya buɗe rufi, da ya arifa ma fil wi'a, ko domin ya san abin da yake cikin silka, abin da aka riga aka rufe shi, shi kuma ƙoƙari yake ya gani. Iz shari'u amara bi satr auratin nas, domin Allah mai shar'antawa ya yi umarni da astirce al'auran musulmai ko al'auran mutane. Wana ha ani tahassusi, ya yi hani akan tahassus, shine neman labari, neman labarin mutane, tahassusi anhum kenan. Akwai tajassus ko wannan bincike kenan, wannan tahassus, ya bani ya zahabu fa tahassasu min Yusuf wa aki ko, to shine tahassus, ku je ku nemo labarin Annabi Yusuf da ɗan uwansa.
Masha Allah.
Wa tajassusi alaihim, da kuma bincike a kansu ko.
Na'am.
Qala ta'ala wala tajassasu, Allah ya ce kada ku yi tajassusi, bincike kenan. Za a iya karasa? Inda iya nan ne ko?
Eh.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wala tajassasu a cikin hadisi, kada ku dinga tajassusi, bincike. Wa qala alaihi azka salatu wassalam, yake cewa man satara musliman, dukkan wanda ya suturta musulmi, satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Na biyar shine qabla an ya amura man arada amrahu, kafin ya umarci wanda yake so zai umarce shi, an yi arifahu bil ma'rufi, da ya sanar da shi wannan ma'ruf tukuna ko, domin iz qad yakunu tarkuhu lahu likaunihi lam ya'rifuhu annahu min al ma'ruf, domin zai iya kasancewa dalilin barinsa da yayi wannan abin saboda bai san cewa wannan ma'rufi ba ne.
Na'am.
An gane abin da yake so? Ya sanar da shi wannan abin ma'rufi ne, domin wataƙila wanda ya ba wannan ma'rufin bai san ma cewa wannan abin ma'rufin ba ne. Kama yu'arrifu man arada nahyahu anil munkar, kaman yanda ya kamata ya sanar da wanda yake nufin zai sanar da zai hana shi akan wani abu munkari, shi ma bi anna ma fa'alahu min al munkar, cewa abin da ya aikata shi munkari ne. Domin wani zai ɗauka daidai yake, kamar ɗan bid'a ko yana bid'a sai yana ganin ai addini yake ko, to ka sanar da shi wannan abun bid'a ne ko wannan sabo ne.
Na'am.
Domin iz qad yakunu fi'luhu lahu natijan an kaunihi lam ya'rif annahu min al-munkar, ya ce domin zai iya kasancewa aikatawa da yake wannan abun yana iya ba da sakamakon cewa kasancewa bai san wannan abun munkari ba ne. An fahimta? Na shida, an yi amura, da ya umarni, wa yanha bil ma'rufi, ya hani akan ma'ruf ko.
Na'am. Na'am.
An yi amura wa yanha bil ma'rufi, yayi umarni, wa yanha anil munkar zai kasance ko. Fa iza lam yaf'al tarik lil ma'rufi wa lam yatruk al murtakibu lil manhi wa azahu bima yurafiqu qalbahu. To sai ya ce wa iza lam yaf'al tarik lil ma'rufi, idan wanda ya bar wannan ma'rufin bai aikata ba, wa lam yatruk al murtakib lil manhi, sannan wanda yake aikata sabo shi kuma bai bar abin da aka yi masa hani ba, Wa'azahu, sai ya masa wa'azi, bima yurafiqu qalbahu, da abin da zai tausasa zuciyarsa, bi zikri ma warada fi shar'i, ta hanyar ambatan abin da ya zo a shari'a, min adillati targhib wa tarhib, na daga dalilai da suke kwadaitawa da tsoratarwa. Fa iza lam yahsil imtisalun, idan wannan kwatantawar bata faru ba, duk da ya masa waɗannan abubuwa din ba a samu kwatantawa ba, ista'amala ibarati ta'anib, ko sai amfani da hanyar ta'anif, shine zargi, wa ta'anif, da kuma tsanantawa, wal iglas fil qawli, da kuma kausasawa a cikin zance. Fa in lam yan Ta'anif, ta'anib ko na farko shine zargi, Wannan kuma ta'anif tsanantawa.
Bayan ta'anif. Ta'anif zargi. Na'am.
Sai kuma wal iglazu fil qawli, ko da kausasa a cikin zance.
Na'am.
Fa iza, domin an ce ya ayyuhan nabi jahilul kufara wal munafiqina wa ghluz alaihim, ko to kaga irin wannan kenan, bayan duk an yi abubuwan da aka, to sai hanya kuma taglizi. To sai ya ce fa in lam yanfa zalik, idan hakan bai amfana ba, sai aka ce gayyaral munkara biyadi, to sai ya canja munkarin da hannunsa, hukuma sai ta kama masu sabo ko da aladabtar da su. Fa in ajaza, idan ya gajiya akan yin hakan, istazahara alaihi, sai ya nemi taimako a kansa wannan munkarin, bil hukumati, ta hanyar hukuma, aw bil ikwan, ko da yan uwa.
Na'am.
Na ƙarshe shine ya ce fa in ajaza an taghayyiril munkar biyadihi wa lisanihi, idan ya gajiya wajen kauda munkari da hannunsa da harshensa, bi an khafa ala nafsi, ta yanda ya ji wa kansa tsoro, aw malihi, ko dukiyarsa, aw irdihi, ko mutuncinsa, wa kana la yudiqu Asabar, kuma ba zai iya yin haƙuri ba, alama yanaluhu, akan abin da zai same shi, iktafa bi taghayyiril munkar bi qalbihi, to ya isa da me ya canja wannan munkarin da zuciyarsa, ya isa masa haka.
Na'am.
Liƙaulin rasuli alaihi salatu wassalam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, wanda ya ga abin ki daga cikin ku to ya kawar da shi ko ya canja shi da hannunsa. Fa in lam yastadi, zuwa ƙarshen hadisi. Sai da ya duku. Shi kuma
Babun fi wujubi linqiyad hukmillahi.
in kiyar babi na nawa ne?
Babi na 17.
17 ko? Eh, farkonsa ne ko? Bai da yawa ma, za a iya yin wancan shi ma. Babun fi wujubi linqiyadi li hukmillah, babi a cikin wajibcin miƙa wuya ga hukuncin Allah, wa ma yaqulu man du'iya ila zalik, da abin da zai faɗa wanda aka kirawo shi zuwa ga hakan, wa umira bi ma'rufin, kuma aka umarce shi da kyakkyawan aiki, aw nuhiya anil munkar, ko aka yi masa hani akan munkari, irin abin da muka gama kenan ko.
Na'am.
Qala Allah ta'ala fala wa rabbika la yu'minuna, na rantse da Ubangijinka ba za su yi imani ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka mai yin hukunci cikin abin da ya faru tsakaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su samu wani kunci a cikin zukatansu ba, mimma qadaita, na daga abin da ka zartar kai hukunci, wa yusallimu taslima, suna miƙa wuya miƙawa, suna sallama. Sannan wata aya qala ta'ala inna ma kana qaulal mu'minina, kadai zancen mu'minai yana kasancewa ne ko ya kasance ne, iza du'u ila Allah wa rasuli, idan aka kira wasu zuwa ga Allah da manzansa, li yahkuma bainahum, domin su yi hukunci tsakaninsu, an yaqulu sami'na wa ata'na, sai su ce mun ji mun yi biyayya. Wa ulaika humul muflihun, Allah ya ce waɗannan su ne masu samun rabauta. Wa fihi min al ahadith, a cikinsa akwai daga cikin hadisai hadisu Abi Huraira al-mazkur, wanda aka ambata fi awwalil babi qablahu, a farkon babun da yake kafin shi.
Ko wanda muka wuce kenan. Wa ghayruhu min al ahadisi fihi, da kuma waninsa ma daga cikin hadisai a cikinsa. To wannan na farko sai ya kawo an Abi Huraira radiyallahu an kala, ya ce lamma nazalat ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ta sauka ga manzo sallallahu alaihi wasallam, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa na Allah ne. Wa in tubdu ma fi anfusikum, Allah ya ce idan kuka bayyana abin da yake cikin rayukanku, ma'ana zukatanku kenan, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, yuhasibukum bihillah, Allah zai muku hisabi da shi. Al'aya ishtadda zalika ala ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai hakan ya tsananta ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa atau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, summa baraku ala rukabi, sannan sai suka ma'ana suka zauna ko akan gwiwoyinsu, shine baraku, kamar yadda raƙumi yake faɗuwa ko suka faɗi akan gwiwoyinsu. To sai faƙalu, suka ce ai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ya ma'aikin Allah, kullifna min al'amali ma nudiku, an kallafa mana daga cikin ayyuka wanda ba za mu iya ba. As-salata aw ma nudiku kenan ko wanda za mu iya, kun gane? Ma azza'ida ce, ya ce suka ce ya ma'aikin Allah, an kallafa mana, an dora mana daga cikin ayyuka wanda za mu iya yin su. Akwai as-salata sallah, wal jihada da jihadi, was siyama da azumi, was sadaqata da sadaka, duk za mu iya. Wa qad unzilat alayka hazihi al-aya, sannan kuma wannan aya ta sauka a gare ka ya ma'aikin Allah, wala nudiqu, ba za mu iya ta ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum sami'na wa asaina? Shin yanzu kuna nufin ko kuna son za ku faɗi kaman yanda ma'abota littafin nan guda biyu da suka gabace ku suka ce mun ji mun saba, Yahuda Nasara kuke so ku faɗa? Bal qulu sami'na wa adana, ya ce kai bari dai abin da ya kamata ku faɗa shine ku ce mun ji mun yi biyayya. Gufranaka, muna neman gafara ka, rabbana ubangijinmu, wa ilaikal masir, makoma zuwa gare ka take. Falamma qatara'aha alqaum, ya ce lokacin da mutanen suka karanta ta ita wannan aya, wa zallat biha alsinatuhum, sannan harasan suka gushe suna yin ta ita wannan kalma, anzalallahu ta'ala fi isriha, sai Allah ya saukar a bayanta, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, manzo ya yi imani da abin da aka sauka zuwa gare shi da su mu'minai. Kullun amana billah, dukkanin sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rarrabe tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa. Wa qalu, suka ce sami'na wa adana, mun ji mun yi biyayya. Gufranaka rabbana, gafaraka muke nema ya ubangijin mu ko, wa ilaikal masir, kuma makoma zuwa gare ka take. Falamma fa'alu zalika, lokacin da suka aikata haka, na saka Allah ta'ala, sai Allah ya goge ta. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dora wa rai face abin da za ta iya. Laha ma kasabat, abin da ta aikata na alkhairi nata ne, wa alaiha maktasabat, haka ma abin da ta aikata na shari yana kanta. Rabbana la tu'akizna in nasina aw akhtana, ya Ubangijinmu kada ka kama mu in muka manta ko muka yi kuskure. Qala na'am, sai ce eh. Rabbana la tahmil alaina isran, suka ce ya Ubangijinmu kada ka dora mana wani nauyi, kama hamaltahu ala allazina min qablina, kamar yadda ka dora shi ga waɗanda suka gabace mu. Qala na'am, ya ce ƙwarai an amsa. Rabbana, ya Ubangijinmu, la tuhammilna ma la taqata lana bihi, kada ka dora mana abin da ba mu da iko da shi, ma'ana ba mu da ikon yin sa. Qala na'am, ya ce eh. Wa'af anna, kai mana afuwa, wa ghafir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka ji kanmu, anta maulana, kai ne majibincin mu, fansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu akan mutane wanda suke kafirai. Ayi wannan dan kaɗan ɗin, eh, aya ce ai, in ya so sai a tashi akan hadisan.
Na'am.
Babun fi nahyi anil bid'i wa muhdasatil umur, babi a cikin hani akan bid'o'i wa muhdasatil umur da kuma fararrun al'amura. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa Fama za ba'da al-haqqi illa dalal, ba abin da yake bayan gaskiya sai bata. Wa qala ta'ala ma farradna fil kitabi min shay, ba wani abu da muka bari a cikin littafi, lauhul mahfuz ake nufi ko, ba wani abun da muka faɗa a cikin littafi wanda ba mu faɗe shi ba. Wasu ka ce lauhul mahfuz, wasu kuma ce alqur'ani ko, shi qur'ani kansa ba wani abun da muka bari ban faɗa ba. Wa qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, idan kuka yi jayayya a cikin wani abu to ku mai da shi zuwa ga Allah da manzansa, ai alkitabu was sunna kina. Wa qala ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, haƙiƙa wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya ku bi ta. Wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku daga hanyar sa shi Allah. Wa qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni. Yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wal ayatu fil babi kasiratun ma'luma, ayoyi a cikin babun masu yawa ne kuma sanannu ne. Sai bulugu. To shi kuma
Babu.
Shafi na nawa ne?
Ai ba ɗaya ba ne.
Eh, babi na nawa ne?
Ba sa sa nan babban. Hadisi na 200.
Babu menene?
Babu alhafi ala al-khushu'i fi salati.
Eh, to kaga shi ma ya bambanta.
Hadisi ne na 250.
Babi na biyar ne. 251 ko? Babul hassi alal khushu'i fi salah, babun kwadaitawa akan khushu'i a cikin sallah. An Abi Hurairah radiyallahu an qala, ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani an yusalli ar-rajulu mukhtasiran, da musulmi yayi sallah mukhtasiran. Me mukhtasiran? Muttafaqun alaihi wal lafzu li Muslim, wannan lafazin Muslim ne. Wa ma'anahu shine an yaja ala yadahu ala khasirati, shine ya sanya hannunsa akan khasirati. Me khasira? Me sunan nan? Ya riƙe nan ɗinsa ko ƙugunsa ko? Eh, ya riƙe haka ya guda biyu yana sallah ko khasirati ko. Wa fil Bukhari an Aisha anna zalika fi'l Yahudi ko fi salatin, aka ce aikata hakan wannan kai yana daga cikin abin da aikin Yahuda a cikin sallarsu. To shi yasa aka hana wannan ko ba a yin haka. Wa an Anas radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qaddima al-asha'u, idan aka gabato da abincin dare, fabda ubi, ku fara da shi, qabla an tusallul maghrib, kafin ku yi sallar magriba. Muttafaqun alaihi. Ba za a samu nutsuwa ba kenan ga wanda suke cin abincin da magriba. Wa an Abi Zarri radiyallahu an qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa idza qama ahadukum fi sala, idan ɗayan ku ya tsaya a cikin sallah, fala yamsahil hasa, kada ya shafi tsakuwa ko ya ce zai shafe wasa da ita, fa inna rahmata tuwajihuhu, domin rahama tana fuskantar sa ne. Rahul khamsa bi isnadin sahihin. Wa zada Ahmad wahidatan auda, yayi so ɗaya inda zai sa goshinsa harka a farko ko sai ya dan shafi, sai so ɗaya kenan ko auda, ko ya bari ma gaba ɗaya, an gane? Amma kai sake na biyu, ya sake na uku, ya waye. Wa fi sahihi an Mu'aiqif nahawu bi ghairi ta'lil ko ba tare da ta'lil ɗin da ya kawo ba. Wala tamsah wa anta tusalli, fa in kunta fa'ilan fa wahida taswiyatal hasa ko dan ka daidaita wannan abun din. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, tace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam iltifati fi sala, akan waige a cikin sallah. Fa qala, sai ya ce huwa iktilasun, wannan wata wafta ce, yaktalisuhu shaytanu min salatil abdi, shaytan yake wafcewa daga sallar bawa, ma'ana wafce mai lada ko yana ta wafta, yana kana waiga an wafce ma lada biyu, kana waiga an wafce ma kaza ko, to irin wannan. To shine rawal Bukhari wali Tirmizi an Anas wa sahahu iyyaka wal iltifata fi salati, na hane ka da waige a cikin sallah, fa innahu halakatun, domin wulakanci ne ko ma'ana wulakantar da sallar ka ne.
Ba halaka ba ko? Wulaƙanta haƙir ko wulaƙanta da sallah ne. Fa in kana la budda, idan ya kasance ba makawa sai ka yi, fa fit tadawi, to kai a cikin sallar nafila. Wa ana Anas radiyallahu an qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa idza kana ahadukum fi salati, idan ɗaya daga cikin ku ya kasance a cikin sallah, fa innahu yunaji rabbahu, to haƙiƙa yana gana da kai, fa innahu yunaji rabbahu, to yana gana da ubangijinsa. Fala yabzuqanna baina yadayhi, kada yayi tofi ko a gabansa, shine kaki, yayi kaki ya tofa a gabansa, wala an yaminihi, ko a damansa, walakin an shimalihi, sai dai a hagunsa, musamman yana sallar shi kaɗai kenan ko ya buɗe aljihu rigarsa sai ya tofa ko na hagu ya a ciki, ta hata ƙadamihi, ƙarƙashin digadigansa. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin aw ta hata qadamihi, ko ƙarƙashin digadigansa.
Ƙarƙashin mutane a kafet.
Tunda su da suna da ƙasa ne.
Ƙasa ce a masallaci.
Eh, dama sai ka toshe ba, eh, ƙarƙashin abin nan digadiganka na ƙasa na hagu ko in ka tofa toshe shi zaka yi da ƙasa sai ka binne shi, amma sai dai a cikin rigarka ko ka ɗauko hankici sai ka tofa ka rufe shi ko ka katse haka kar ka fitar da sauti.
Ƙafa. Ma yanzu.
To sai hadisi wa anhu kana kiramun li Aisha radiyallahu anha, ya kasance wani a me yake da suna labule na Nana Aisha radiyallahu anha, satarat bihi janiba baitiha, da ta rufe gefen gidanta da shi ko wannan ɗakin nata ta sanya haka ta rufe. Faƙala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce da ita sallallahu alaihi wasallam, amidi an na kira maki haza, ki cire wannan labulan naki daga gare mu, fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati, domin hotunansa wannan zane-zanen da yake jikinsa ba su gushe ba suna bujuro min a cikin sallata, wannan zane-zane ɗin ko. Rawul Bukhari. Wattafaqa ala hadisiha fi qissatil ambijaniya Abi Jahm, sun yi ittifaki akan hadisin ta a cikin kissar wannan ambijaniya ta Abi Jahm ko mun karanta hadisi.
Mm. Mm.
To sai wa fi sai aka ci fa innaha alhatni an salati, domin ta bujuro min ko ta shagaltar da ni akan sallata ko daga alhakum ne ko alhakum takasur ko la tulhikum, haka shi ma na shagaltarwa. To ya shagaltar da ni akan yin sallata, yana dan ɗauka hankali na. Wa an Jabir bin Samura radiyallahu an qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mazala yake cewa sallallahu la yantahiyanna aqwamun, ko dai wasu mutane su daina sahanu, yarfa'una absarahum ila sama fi salati, suna daga idanuwansu zuwa sama a cikin sallah, ko dai su daina haka, aw la tarji'u ilayhim, ko kuma ba za su dawo a gare su ba wannan idanuwan nasu, suna dawo su ga sun makanci ko wannan taziri ne saboda munin abin da suke aikata.
Na'am.
Walahu an Aisha radiyallahu anha qalat, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo sallallahu alaihi yana cewa la salata bi hadarati ta'amin, babu sallah a lokacin da aka halatto da abinci, wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani, ko ga wanda dattin nan guda biyu suke tunkuɗo shi bayan gida ko fitsari yana ji sosai, baya ruku'i mai kyau, baya sujjada mai kyau. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tasa'ubu min ash-shaytan, hamma daga shaytan take. Fa iza tasa'aba ahadukum, idan ɗaya daga cikin ku ya hamma, falyakmiz mastata, to ya toshi gwargwadon iko. Rawahu Muslim wa Tirmidhi wa zada fi salat, a cikin sallah. An yi nisa ma ku karatun an kusa gama. Sai wani sifatu salat ne ko shi kuma.
Wujubu ɗumanina fi ruku'i. Shafi na 113.
وجوب الطمأنينة في الركوع.
Wujubu ɗumanina fi ruku'i.
To wujubu duma'aninati fi ruku, wajibcin nutsuwa a cikin ruku'i. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ya duma'inu fi ruku'ihi, annabi ya kasance sai yana nutsuwa a cikin ruku'insa. Wa amara bihi, kuma yayi umarni da shi, almusi'a salatu, wanda yake bata sallan nan tasa.
Kama salafu, kamar yadda ya gabata, awwalul fasl sabiq, a farkon fasali da ya gabata. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa atimi, ma'ana atimmur ruku'a was sujuda, ku cika ruku'i da sujada. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inni la'arakum min ba'adi zahari, ni ina ganin ku ta bayan bayana, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko. Iza ma raka'atum, idan ba ku yi ruku'i ba, ma'ana mai kyau kenan. Wa iza ma sajadtum, da kuma idan ba ku yi sujada ba. Malamai da yawa sun ce wannan mu'jizarsa ce kasa, amma a cikin sallah take banta ko ba dalili da ya zo da yake nuna cewa habba a cikin a wajen sallah yana gani ta baya, a iya sallah ne. Sannan sai ya ce wara'a rajulan la yatimmu ruku'ahu, ya ga wani mutum baya cika ruku'insa, wa yanqiru fi sujudihi, yana caccake a cikin sujadarsa, wa huwa yusalli, a lokacin da yake sallah. Faqala, sai ya ce law mata haza ala halihi hazi, ya ce wannan da zai mutu akan wannan halin nasa, mata ala ghairi millati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to da ya mutu ba a tafarkin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Yankiru salatahu, yana caccaka sallarsa, kamar yankiru gurabu dama, kamar yadda hankaka yake caccaka jini. Misalul lazi la yatimmu ruku'ahu, misalin wanda baya cika ruku'insa, wa yankiru fi sujudihi, yake caccake a cikin sujadarsa, misalul ja'i'i, kamar misalin mayunwaci ne, allazi ya'kulu tamrata wat tamratayn, wanda yake cin dabino guda ɗaya ko biyu, la yaghniyani anhu shay'an, wanda ba sa iya tsinana masa komai, ba sa wadatar mai da komai. Ko mayunwaci yana jin yunwa kamar zai mutu, ka bashi dabino ɗaya ko biyu zai koshi? Ai ba zai koshi ba. To irin wannan ne. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu an, nahani khalili, ya ce badadi na ya hana ni sallallahu alaihi wasallam an anqira fi salati, da in yi caccake a cikin sallata, na karaddik, irin caccaken zakara ya faki kenan ko. Wa an altafita iltifata sa'alab, da kuma in yi waige waige irin na dila ko cikin wayo haka. Wa an aqaiya ka iqa'il qirdi, da kuma in yi kwanciya irin kwanciyar abu yake da suna qird ko biri ko irin kwanciyar biri irin ta kare kenan ko, da ake shimfiɗa wannan abu nan hannaye, maimakon ka ɗage iya tafin hannu, wani sai ya shimfiɗa hannunsa haka, shine iqa'a ɗin. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa aswa'un nasi sirqatan, mafi ma'ana mafi munin sata a cikin mutane, allazi suraqu min salati, shine wanda ake masa sata a cikin sallarsa. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, kaifa yusraqu fi min salati, ta ya ake masa sata daga sallarsa? Qala, sai ya la yatimmu ruku'aha wa sujuda, shine baya cika ruku'inta da sujadarta. Ana sace mai ladan ku, ana wuce shi kamar ikhtilas a can. Wa kana yusalli, ya kasance yana sallah, fala maha bi mu'akhir ainihi ila rajul, sai duba da gefen idansa zuwa ga wani mutum, la yuqimu sulbahu fi ruku'i, baya miƙar da ƙashin bayansa a cikin ruku'i, wannan spinal cord ko dogon ƙashin, wasu juda da sujada. Falaman sarrafa qala, lokacin da ya juyo sai ya ci ya idar da sallah, ya ma'asharal muslimin, ya ku taron musulmai, innahu la salata liman la yuqima sulbahu, hakika babu sallah ga wanda bai tsayar da kashin bayansa ba, fi ruku'i was sujud, a cikin ruku'i da sujada. Wa qala fil hadith al akhar, ya faɗa a cikin wani hadisin yake cewa la tujzi'u salatu rajuli, sallar mutum ba ta isarwa, hatta yuqima zaharahu fi ruku'i was sujudi, har sai ya tsaida ya miƙar da bayansa a cikin ruku'i da sujada. Na shikenan ko? Sai wani
Sira.
Sira ko? Shi kun ina ne? Shafi na nan?
36.
30?
Da shida.
Darasi na nawa?
السابعة.
Eh?
سنة السابعة، خلاصة السنة السابعة.
37 ma dai ko?
Shi darasin?
Eh.
To.
A feji.
Eh, feji fa. Ba Darasin mu ba sa rubuta.
Yau, feji? To.
Feji na 54.
50 da
A ya bambanta fa.
A ni nan 30.
A cikin darasi na nawa ne?
An gama ma
Khulasa.
Khulasatu sanatu sabi'a.
Sami.
الدرس الثامن والعشرون.
Yawwa, to shine yake. Yawwa, to shine abin da nake so.
الثامن والعشرون.
Wal 20 ko?
Eh, daga shi sai shi.
A'a.
Shi ba an yi shi.
Ba hawadis ba ne? A das samin wal 20 kace?
Eh, mun gama hawadis. To shine za a yi khulasatu sanatu sabi'a, shi za a yi. Ita za a yi, ba a yi ba.
An gama hawadis.
Hawadis muka gama wancan satin. Sai khulasatu sanatu sabi'a.
Shi ma ai mun yi shi ko? Za a shiga darasu tasi wal 20 ko? Shine dai alama da na gani. Shine? To a darasu tasi wal 20 a sanatu samina min al hijra, shekara ta 8 daga hijira, gazawatu hawa ya kukanta ya kukan da aka yi na wannan shekara, wasayar rasuli, wasiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da jaishi Mu'ta, ga rundunar Mu'ta, da kuma fatahu Makka da aka yi. Fi sanati thamina, a cikin shekara ta 8, hadasat gazwatu Mu'ta, a yaƙin Mu'ta ya faru. Mu'ta shine qaryatun min qura Sham, wani ƙauye ne daga cikin ƙauyukan Sham. Wa fatahu Makka, da kuma fatahu Makka. Wa gazwatu Hunain, da yaƙin Hunain. Hunain shi ma wadin qaribun min at-Ta'if, wani kwari ne daji kusa da Ta'ifa. Wa gazwatu at-Ta'if, da kuma yaƙin Ta'ifa din kansa ko. Baldatun bainaha wa baina Makka 36 sa'atan bil ibl, aka ce wani ƙauye ne tsakaninsa tsakanin Makka ana yin awa 36 akan raƙumi. Wa hiya mashhuratun fil Hijaz bi judati hawa'iha ko wa fawakiha. Aka ce wannan gari ya shahara da abin da yake daɗin iska ko da kuma 'ya'yan itatuwa. To shine Ta'if. Jahazar Rasulu sallallahu alaihi wasallam ila Mu'ta, Mazala sallallahu alaihi wasallam ya shirya zuwa wannan garin Mu'ta 3000 rajulin, mutane 3000 ya shirya, liƙita liman qatalu rasulahu, domin a kashe waɗanda suka kashe manzansa, ma'ana ɗan aikensa kenan. Ila amiri Busra, zuwa sarkin Busra da aka turawa. To shine namba ta 4, ya ce wa zalika, hakan ya kasance ne annar rasula sallallahu alaihi wasallam kana qad ursila ila amiri Busra kitaban ma al Haris bin Umair. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tura zuwa ga shugaban Busra, an tura masa wani rubutu, littafi kenan, tare da wannan sahabin da ake ce masa Al-Haris bin Umair. Falamma balagar rasul, yayin da wannan dan aiken ya isa Mu'ta, ta'arrada lahu Shurhabil ko Shurhabil bin Umar al-Ghassani. To sai Shurhabil bin Umar Gassani ya bujuro masa a hanya. Fa qala lahu: aina turidu? Yace ina kake nufin zaka je ne? Qala, sai ya ce a Sham, ya ce garin Sham. Qala, sai ya ce la'allaka min rusul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataƙila kana cikin 'yan aikin Annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam. Qala na'am, ya ce eh. Fa amara bihi, sai umarni da shi, fa duribat unuquhu, sai aka sare wuyansa. Walam yuqtal li rasulillahi sallallahu ghayruhu, aka ce bayan wannan ba a taɓa kashe wani ɗan aiki na manzo ba sallallahu alaihi wasallam ko da ya aika bayan shi ba a sake kashewa. A gane? To shine ila amirin Busra din. To sai ce wa qad awsahumur rasulu, haqiqa manzo ya musu wasiya bi wasaya, da wasiyoyi, minha, daga cikin su ya ce musu satajiduna fiha rijalan, da sannu za ku samu a cikin wannan garin wasu mazaje, fis sawami'i, a cikin wajen bauta ko cocina cocina inda ake baututtuka, sawami wa biyan ko. Aka ce mu'tazilina sun keɓance a wannan wajen bautan nasu. Fala ta ta'arradu lahum, kada ku bijiro a gare su ku cutar da su, ka ku bijiran musu. Wala taqtulu mar'atan, kada ku kashe mace, wala sagiran, ko yaro ƙarami, wala basiran faniyan, ko wanda yake tsoho ko wanda ya ƙare ko Ma'ana ƙarfinsa ya ƙare kenan. Wala taqta'u shajaran, kada ku sare bishiyu. Wala tahdimu bina'an, kada ku rusa gini, duk barna ce. Falamma wasala aljayshu Mu'ta, lokacin da rundunar ta isa wannan Mu'ta din, lamma ra'aw hazal jaysha tashawaru fi ma yaf'aluna, yayin da wannan suka ga wannan runduna, to sai suka shawara tsakaninsu. Ayursiluna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shin za su aika manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya dilubuna madadan, suna neman taimako, am yaqdumuna alal harbi, ko kuma za su gabatar da yaƙi ne? Faqala lahum Abdullahi bin Rawaha, sai Abdullahi dan Rawaha ya ce da su, ya kan ya ku mutane, wallahi innal ladzi takrahunahu huwa ma kharajtum lahu tatlubuna shahada. Yace wallahi abin da kuke ki, huwa ma kharajtum lahu, shine kuka fito dan shi, tatlubuna shahada, kuna neman shahada. Wa nahanu ma nuqatilu bi quwwa, kuma mu ba ma yaƙi da ƙarfi, da iya ƙarfin mu, wala bi kasaratin, ko da yawa. Ma nuqatilu illa bi hadha din, ba ma yaƙi sai saboda wannan addini, allazi akramana Allahu bi, wanda Allah ya girmama mu da shi. Fa imma nasr, ko dai mu samu nasara, wa imma shahada, ko dai shahada. Fa qalu sadaqa, sai suka ce yayi gaskiya, wallahi sadaqa wallahi ibni Rawaha, suka ce wallahi Ibnu Rawaha yayi gaskiya. An gane ko? Falamma wasala aljayshu Mu'ta, lokacin da rundunar suka isa Mu'ta, wajadu jayshan aziman min rum, sai suka samu wata runduna mai girma daga mutanen Rum, Italy kenan. Faqataluhum, sai suka yaƙe su, hatta qutila Zaidu bin Harisa, har sai da suka kashe Zaidu dan Harisa, ra'isul jayshi kenan, wannan shugaban runduna ta musulmai. Fa akazar rayata Ja'far bin Abi Talib, to kawai sai Ja'far bin Abi Talib ya ɗauki tutar a matsayin ya zama jagora na biyu kenan. Wa qatala, yayi yaƙi, hatta qudi'at yaminu, har sai da aka sare hannun damansa. Fa aka rayata biya sarihi, ya tafi wannan tutar da hagunsa. Fa qudi'at aidan, ita ma aka yanke ta a hagun aka yanke. Sai aka ce faktadana ha, sai ya rungume ta, ya dadime wannan abu na ko ita tutar da dungulmin ya riƙe, ya rungume, hatta qutila, har sai da suka kai shi ƙasa, suka kai shi, suka yi ta saransa. Fa akazaha Abdullahi bin Rawaha, sai Abdullahi dan Rawaha shi ma ya ɗauke ta. Fa qutila aidan, shi ma aka kashe shi. Fa akazaha as-sahamul basil, sai wannan wanda yake mai tsarki, albasil ko gwarzo, zaki kenan, albasil kenan, wannan zakin ya ɗauke ta, shine Khalid bin Walid. Fa qatala al-a'da, ya yaƙi maƙiya, bi maharatihi, da ƙwarewarsa. Mahara kenan ko experience ko kuma mahara shine dai ƙwarewa. Maharatihi alharbiya, da ƙwarewarsa ta yaƙi. Ƙitalan shadidan, yaƙi mai tsanani, shine ayar da aka faɗa cikin Suratul Mu'min, minal mu'minina mai rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi famin man qada nahabahu wa minhum man yantazir. To shine wa qatala minhum adadan aziman, ya kashe wani adadi mai girma daga cikin su, hatta khallasa almuslimina minhum, har sai da ya kuɓutar da musulmai daga gare su. Waraja ila almadina, ya koma garin Madina. Fa asna alaihi salatu wassalamu ala Khalid, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya yabo ga shi Khalid dan Walid ko shikenan.
Shine yaƙin da yana zaune yake faɗa yanzu an tana tuta tana hannun wani.
A wannan aina abun nan ne ko lokacin da ya ce wani ko akwai ga kafiri na a bayanka ko ba shi ba ne wannan, ai bai je ba ko?
Eh, bai je ba.
Ya zama abun nan kenan me?
Sariya.
Sadiya, eh. To saura wannan ko?
Izziya.
Eh, yawa akwai lokaci. Ai duk ɗaya ne, shafi na nan.
Shafi na 27.
No. Fasulun al-istinja'u wajibun, tsarkin ruwa wajibi ne. Wa huwa ghaslu mawdi'il hadasi bil ma'i, shine wanke gurbin hadasi da ruwa. Wa yustanja min kulli ma yakhruju min al makhrajain, ana tsarkin ruwa ne daga duk abin da ya fita daga kofofin nan guda biyu, mafita guda biyu. Mutadan, a al'adance, suwar rihi, in banda hutu.
Shi ba a masa tsarki ko. Wasifatu, sifa yanda ake istinja'i, an yabda bi ghasli yadihi al-yusra, ya fara wanke hannunsa na hagu, qabla mulaqati hal aza, kafin ya hada shi da wannan dattin. Summa bi ghasli mahallil bauli, sannan ya wanke mahallin fitsari. Summa yantaqilu ila mahallil ga'id, sannan ya ciri ya tafi zuwa mahallin bayan gida. Wa yusubbul ma'a, ya kwara ruwa, ala yadihi, akan hannunsa, gasilan biha, yana mai wankewa da shi, al mahalla, wannan mahallin da bayan gidan ya fita ko. Wa yastarhi qalilan, ya dinga cuccuɗawa kaɗan kaɗan. Wa yujidul araka, sannan ya kyautata wankewar, hatta yunqiyal mahalla, har sai ya tsaftace mahallin. Summa yaghsilu yadahu ba'da zalika biturabi, sannan ya wanke hannunsa bayan hakan da ƙasa, wani hawihi da makamancinsa, kamar sabulu kenan. Wal istibra'u wajibun, ko tsarkaka wajibi ce. Istibra'i ko a ce an kuɓuta, an tsarkaka. Wa huwa istifragu ma fil makhrajain, shine a ƙarar da abin da yake fita daga mafitan nan guda biyu. A istifrag ko daga faragun, a ƙarar da shi a gaba komai. Min al'aza, na daga datti. Wasifatuhu, sifar yanda ake istibra'i shine min al daga fitsari, an yaja ala zakarahu, ya sanya gabansa, baina usba'aihi, tsakanin yan yatsunsa guda biyu, asababa manuniya, wal ibham da babba, fa yamurruhuma, sai ya matso su ko ya dinga matsuwa, yana matsuwa, min asalihi, daga asalinsa, ila busratihi, zuwa kan alƙalaminsa. Wayanturuhu, ya matse shi ko ya matsa shi. Yaf'alu zalika salasa marrat, ya aikata hakan har sau uku, bi kiffatin, a hankali a hankali, fi salti wan natir, a cikin wannan matsawar da kuma kaɗa shi ko ta kaɗa shi. Wa yajibu ghaslu zakari, ya wajaba ya wanke gabansa, kullihi, baki ɗayansa, likurujil mazi, saboda fitar mazi. Wa fi wujudin niyya, wa fi wujubin niyya, a cikin wajibcin niyya, fi ghaslihi, a cikin wanke shi, kaulani, zance ne guda biyu. Shikenan ko. Wasu sun ce wajibi ne niyya wajen wanke shin ko, wasu sun ce kuma ba sai. Na hau ne ko. Shi ma ai ba nisa haka. Ahwali bina'il fi'il madi ko, halayen gina fi'ili madi. Sai ka tafi ƙa'ida. Alqawaid: alfi'il madi yubna ala al-fatihi, fi'ili madi ana gina shi akan fataha. Idza kanat tasalat ko idza tasalat bihi wawul jama'a, idan wawul jama'a ta haɗu da shi, fa yubna ala dhammi, sai a gina shi akan dhamma. Aw ittasalat bihi ta'ul mutaharrika, ko kuma ta'un wacce take mai wasali idan ta haɗu da shi.
Mu amma malam kawai
Eh.
Anwa'ul bina suka sa.
Me suka sa?
Yana gaba.
A ko an yi wannan ɗin, ai shi za a yi ko?
Anwa'ul bina za a tashi.
Ahwalul bina'i.
Shi ne wanda nake ko?
Eh, shi kake yi?
Ko ba shi ba ne?
Ahwa'ul bina za a tashi wancan satin ma.
Eh, to ai shine ahwalu bina'il fi'il madi, ai shi nake.
Na farko shine fa kamar babi na uku.
Ahwalu bina'il amr shi za a tashi.
Anwa'ul bina kawai.
A'a, ba a yi anwa'ul.
Ba a yi ba. Almabani da mu'rab da mabani muka yi wancan satin.
To ni ban ga alama. Shi za a yi?
Eh, anwa'ul bina kawai.
To.
Daga nan sai kuma li'irabi.
Eh.
Anwa'ul i'rab.
Anwa'ul bina za a yanzu?
Eh.
Oh, anwa'ul bina, rabe-raben bina'i ko? To sai aka ce a ƙa'ida ahwalul lati tulazimu awakiral kalimatil mabniya ko? Halaye waɗanda suke lizimta ƙarshen kalmomi mabniyai arba'un, guda huɗu ne. Wahiya as-sukun, akwai sukun, wal fatu da fataha, wal dammu da damma, wal kasru da kasra. Wa tusamma anwa al-bina, to su ake kira da anwa bina ko?
An sai mabni ya aiko, an san mu'raf.
Na'am.
Alkalimatu allati yulazimu awakiruha as-sukun, sai kalmomin da kuma ƙarshen su yake lazimta sukun, awil fati ko fataha, awil dammi ko damma, awil kasri ko kasra, yuqalu innaha mabniyatun ala sukun, sai a ce to mabniya ala sukun, awil fati ko a ce mabniya ala fati, ko a ce al mabniya ala dam, ko al mabniya ala kasri. An gane? Misali al'amsila: kam jawadan fil maidan, hanya nawa ce a cikin filin? Kaga kam ko yana daga cikin mabniya ko duk zai gaya mama dai a cikin bahasi. Bi kamish taraita sa'ataka, nawa ka sai agogonka? Na uku, kam ta'idu wala tafi, nawa ne, so nawa kake yin alƙawari baka cikawa ko kake yankewa? To sai ce ita dala aljawu, yanayin ya daidaita. Hal ita dala aljawu, shin yanayin ya daidaita? Sai aljawu qad i'tadala, yanayin haƙiƙa ya daidaita. Qif haisu anta, ka tsaya inda kake. Sir ila haisu shi'ita, ka tafi zuwa inda ka so. Tuqimu haisu yadibul hawa, ka tsaya inda iska take da daɗa. Kana ams shadidal har, jiya ta kasance mai tsananin zafi. Zurtul ahawam ahrama ams, na ziyarci dalar gyaɗa jiya. Pyramid ko shine haram, jam'u haram, ahram. Zahabtu amsi ilal qal'a, jiya na je qal'a ko shine wata ganuwa ko dutse, shine qal'a. Albahasu: alimna mimma taqaddama, mun sani daga cikin abin da ya gabata, annal mabniya, shi mabni, huwa ma yalazimu akiruhu halatan wahida, shine wanda ƙarshen sa yake lazimtar hali guda ɗaya, fi jami'i tarakib, a cikin dukkanin tarkibai. Wa nuridu huna, a nan kuma muna nufin an na'rifa al-ahwal allati tulazimu awakir al-mabniyati, da mu san halaye waɗanda suke lazimtar me ƙarshen mabniyai. Fa naqulu, sai mu ce al-kalimatu, kalmomin kam wa atadala wa haisu wa ams fil amsalati sabiqa, a cikin misalai da suka gabata, kullu ha mabniya, dukkaninsu mabniyai ne kamar yadda aka sani. Li'anna awakirha, domin ƙarshen su, tulazimu ahwalan, suna lazimtar wani hali, la ta tagayyar, wanda baya canja, mahama tagayyarat at-tarakib, duk yanda tarkiban suka canja. Fa akhiru kam, ƙarshen kam, yulazimu sukun, yana lazimta sukun koyaushe. Wa min ajli zalika, to saboda dalilin haka, yuqalu, sai a ce innaha mabniyatun ala sukun. An gane? Wa akiru itadala, shi kuma yulazimul fatah, yana lazimta fatah. Wa min ajli zalika, dalilin haka, yuqalu innaha mabniyatun alal fatih. Wa akiru haisu kuma yulazimu dham, yana lazimta damma. Wa min ajli zalika, dalilin haka, yuqalu innaha mabniyatun ala dhammi. Wa akiru ams yulazimul kasr, yana lazimta kasra. Wa min ajli zalika shima yuqalu innaha mabniyatun ala al-kasri. Wa idza bahasna fi awakir al-kalimat al-mabniya, ya ce idan muka yi bincike a cikin ƙarshen kalmomin mabniyai, lam najid halan ukura, ba za mu samu wani hali na daban ba, gaira hazil halatil arba, in ba waɗannan halaye guda huɗu ba. Walaysat hunaka qawa'idun khasa, ya ce babu wasu ƙa'idoji keɓantattu, tu'rafu biha ahwalu awakiril kalimatil mabniya, wanda za a san ƙarshen halin mabniyai da su. Wa inna ma almadaru fi zalika, kaɗai abin da yake gudana a cikin hakan, alal naqli, kamar yadda aka ciro ne, min kutubil lugati, min kutubil, ma'ana min kutubil luga, daga cikin littafan yare, almawsuquna biha, wanda aka aminta da su. Sai na ƙarshe ko? Shafi na nan.
Na?
الدرس السادس.
Darsu salis.
سادس.
Shafi na
Na 37.
30 da To durus ko?
Takwas.
الدرس السادس.
Tamarin ajib an as'ilati latiya ko? Ayya suratin hafiza Sa'idu? Wace sura Sa'idu ya haddace? Sannan na biyu, kam ayatan min suratin Naba'i hafizat Maryam? Aya nawa Maryam ta haddace daga cikin suratin Naba'i? Wannan tamrin ne ko? To sai masmul majallati allati qara'atha Maryam min al-maktaba. Menene sunan jaridar da Maryam ta karanta ta a cikin library? Bi ayi lugatin hiya? Da wani yare take? Man Laila ne ko? Man Laila, wace ce Laila? Da hazil alama, ka sanya wannan alama amama al-jumal sahiha, wa hazil alama amama al-jumal ghayra sahiha. Ma fariha al-mudarrisu bi Sa'idin? Malami bai yi farin ciki da Sa'idu ba. Maryam jaw'a, Maryam tana jin yunwa. Kharajat Maryam min al-madrasa ba'da salati zuhur. Maryam ta fita daga makaranta bayan sallar azhar. Suratul Rahman adwalu ko min suratul Hadid? Suratul Rahman ita tafi tsawo fiye da suratul Hadid. Aminatu wa Fadima wa Su'adu zamilatu Maryam. Amina da Fadima da Su'adu ƙawayen Maryam ne. Ajib anil as'ilatil atiya, ka amsa tambayoyi masu zuwa. Hazihil as'ila laysat mabniya ala darasi sadis. Waɗannan tambayoyi ba a gina su ba ne akan darasi na shida. A zahabta ila madrasati yau? Shin ka je makaranta yau? Mata raja'ata min al madrasa? Yaushe ka dawo daga makaranta? Ayya suratin qara'ata ba'da salatil fajr? Wace sura ka karanta bayan sallah asuba? Ayya suratin hafizta hazal usbu? Wace sura ka haddace wannan satin? Abil ma'il balidi gasalta wajhika am bil ma'il halu har ko? Da ruwan sanyi ka wanke fuskar ka ko kuma da ruwan zafi? Man gasala qamisaka wa mundilaka? Waye wanke rigarka da hankicinka? Bismillah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra wala faɗi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.